الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yada bayanai, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri ko wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake zuwa daga asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe. Muna muku barka da zuwa. Jiya mun tsaya ne wato akan aya ta 189 a cikin Suratul Araf, inda Allah yake bayanin yadda ya halitta rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam, ya kuma fidda mata daga jikin wannan rai ɗin. Za mu karanta ayoyin, sannan mu ɗora bayani daga inda muka tsaya. Na'am, huwa allazi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Na'am.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Na'am.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Na'am.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halitta ku, ya ƙage ku. Ma'anar halitta shine zuwa da abin da babu shi sai a ƙago shi. To wannan ita ce halitta, wato al-ikhtira, ƙagar abin da babu shi sai a samar da shi. Ubangiji ya ƙagi Annabi Adam babu shi, sannan ya ƙagi sauran ‘ya'yan bani Adam ɗin babu su. Ya yi wannan ne daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salam. Sannan daga wannan rai ɗin waje minha zaujaha, sannan sai ya sanya mata wato mata, shine an ƙagi Hawa daga jikin Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce ya yi wannan ne liyaskuna ilaiha, domin ya zamanto cewan Annabi Adam ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Falamma tagashaha, lokacin da ya sadu da ita, shine wannan kinaya ce, tagasha shine rufe abu. Ana lokacin da ya sadu da ita, hamalat hamlan khafifa, sai ta ɗauki ciki, kuma cikin da ya zamanto sassauƙa. Saboda farkon al'amari idan mace ta samu ciki ba ta iya gane ma'ana tana da ciki ɗin sai daga baya. Famarrat bihi, ta ci gaba da rayuwa, ta ci gaba da rayuwa da wannan cikin a matsayin wato yawo take da shi a rayuwa. Falamma asqalat, lokacin da cikin yayi nauyi, da awallaha rabbahuma, sai suna roƙon Allah ubangijinsu, la in atana salihan, idan har ka tafiyar mana da shi ya zamanto nagartacce, lanakunanna mina shakirina, za mu kasance daga cikin masu gode maka, in ji shi wato shi Annabi Adam kenan da matar shi Hawa. Falamma atahuma saliha, lokacin da Allah ya tafiyar musu da shi a matsayin salihi nagartacce, ja'ala lahu shuraka fi ma atahum, sai suka sanya a gare shi wato abokan tarayya cikin abin da Allah ya ba su. Wa ta'ala Allahu amma yushrikun, wato Allah ya ɗaukaka daga abin da ake haɗa shi da wani. Kamar yadda muka ambata jiya, don mun fassara ayar a jiya, Amma wasu matsaloli ne da muke son mu tattauna su a cikin wannan ayar. Za a ga cewa lokacin da ya ba su ɗa salihi, sai aka ce ja'ala lahu shuraka, wanda in an yi mata direct fassara to za a ga kamar Annabi Adam da Hawwa'u su suka sa abokan tarayya, wanda kuma annabin Allah ya wuce ka ce masa yana hada Allah da wani, domin ba ma abin da ya dace ba. An ce shedan ne yake ta ƙoƙarin ya kawo yaudara ya cusa mu Hawwa. Ya yi wannan a gidan aljanna tun kafin saukowar Annabi Adam alaihi salam zuwa wannan duniyar, a lokacin da yake son a ci wannan itaciya ta shajaratul zaqum. Babu shakka ya yi ta ƙoƙari. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala, sharaɗin da ya sa na kada a kusanci wannan itaciyar, sharaɗi ne na dukansu guda biyu. Wala taqraba hadhihi shajara, da kai da matarka kar kusaci wannan itaciyar. Amma shedan ya yi samu nasara ya keɓance Hawwa, kuma kamar yadda mai Qurtubi, Imamul Qurtubi ya faɗi, mai Jami'ul Ahkam, ya ce ya samu dama har yadda ya sa ta ta ci wannan itaciyar, kuma laifi bai tabbata ba har yanzu. Saboda idan ku biyu aka hana abu, idan ɗaya ya aikata, to abin da aka sa sharaɗi akan sai ku biyu kun aikata shi, to ba zai zamanto cewa za a hukunta ku. Da wannan ne Imamul Qurtubi ya saka cewa idan kana da mata guda biyu, sai ka ce musu idan kun shiga wannan ɗakin, kuna raba mana hankali fa. Ya ce idan kun shiga wannan ɗakin, matansa biyu ne, ya ce in kun shiga ɗakin to ku sakakku ne. To sai ɗaya ta shiga, bayan ta gama abin da za ta yi ta fito, ɗayar ma sai ta shiga. To duka in ji Imamul Qurtubi ya ce ba wanda auren ta ya mutu, don shi cewa in kun shiga tare. To kuma kowace in ta shiga ɗaiɗai babu wani abu. Kada ku kusaci wancan itaciyar, za ku zama azzalumai. To idan ɗaya daga cikinsu ya kusanta, ba za a saka su cikin azzalumai ba. Saboda me? Saboda sharaɗin da Ubangiji ya sa ba su gama cika ba. Ala ayyati halin dai, wannan damiri ana mayar da shi ga Iblis na cewa ya sa shirka, domin shi ne ya zo yake cewa ‘ya'yan Hawwa'u ba su zama, saboda haka a mayar da ɗaya ya zamanto wato abin nan Abdul Haris, ya zama kamar bawan gona. Amma ma Nuhu ka cika damun mu wallahi. Ai ni duk inda kai motsi raba mun hankali za ka yi, saboda ba zan iya magana ba wallahi kana motsi. Duk sai ka raba mun tunani na kawai. Yanzu sai mu bari sai ya gama. Tunda ka san ya matsu da dai dole sai ya rufe, kaga dole ba sai a hakura ba. Shi yasa na raba ku da wancan mutumin shekaran jiya, na ce ka tashi daga gurin don kuna magana da shi. Yanzu ma za ka dawo ta bayana ne, ba za ka zauna a gabana ba. Ka tashi ka dawo nan, tashi ka dawo nan, tashi na ce ka dawo nan. Yawa, ka cika motsi motsi, ka yi nan, ka yi nan. Haba, kar ka yadda in sake ganin ka a gabana kuma. Ka koma can baya, baya zai zauna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa ja'ala lahu shuraka, wato kamar sun sanya abin nan ba Annabi Adam ba ne, domin hasha an yakuna nabiyan, wato za a ce zai sa wani abu. To idan ba a manta ba, a jiyan bayan mun gama wannan, mun yi magana akan cewa za mu yi magana ne akan, don an ce ta gashaha, yanzu ta samu ciki, me ya kamata kai musulmi idan matarka ta samu ciki a yi? Wannan shine abin da muka ce jiya idan mun zo za mu tattauna shi a ƙarƙashin wannan, saboda mu ga yadda ta yaya ake samun ɗa na gari. Abu na farko, samun ɗa na gari a wajen musulunci shine ya ce ka nemi mata ta gari.
Mata ta gari, Annabi ya faɗi yadda take da sifofinta guda uku. Sifarta ta farko shine idan wato ka umurce ta za ta yi maka da'a. Kuma gashi ba ya aure ba, ta ina za ka gane wannan? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wato duk lokacin da ka kalle ta za ta faranta maka rai. Wannan kila yana iya yiwa don watakila kallabi kake so da gazal, shi ko ba aure ba, watakila mai yiwa ne ya za ka iya gani, watakila ranka ya fari. To amma wannan zai iya ɗaukan ko da yaushe ka kalle ta za ka samu farin ciki, shi ma ba zai iya tabbatuwa ba. Na uku shine da za ka rantse da Allah akan wani abu na za ta yi maka da'a, ba ta nan ka rantse, in ka zo ka ce ta yi, za ta yi, za ta kubutar da kai daga barin kafara. Wannan ita ce sifofi manya-manya da Annabi ya ambata akan mace saliha. To ta za a yi ka gane mace mai wannan halin a kwararo? Idan haifuwa ne, an ce ka zaɓi alwaluda alwaluda, mai yawan haifuwa. Wannan an ce malamai sun ce suna iya ganewa, ka dubi yadda uwarta take da haifuwa a gidansu, watakila tana iya gado wannan, za a iya samu watakila. To waɗannan abubuwa da aka kulle su a nan, aka haɗa su suka zamanto haka, shin zai iya yiwuwa ka same su haka kawai daga ganin mace? To shi yasa malamai suka ce ashe matakinka na farko shine sai ka roƙi Allah, ka gaya masa kana neman mace saliha, domin shi ne ya san mai irin wannan siffar a duk inda take. Ka samu, in ka samu, kamar yadda suka ba da shawara cewan ka haɗa da mace saliha kyakkyawa in kana son kyau. Idan baka buƙatar kyau, kawai salihanci kake buƙata, domin akwai wacce take saliha ce amma ba dole ta zama kyakkyawa ba. Za ta iya zama watakila yar firid da ita, ko ya zama tana da ƙaton kai da jan idanu, kuma tana da cas sama watakila, duk zai iya yiwa, kuma saliha ce. Duk abin da ake nema na addini za ta yi, duk abin da ka sani na bada tarbiyya ma 'ya'ya za ta yi, amma dai watakila ba kamar yadda gayu suke cewa motar matar shiga mota ba, ba haka take ba. To sai ka gaya ma Allah in kana so, malamai sun baka shawara, sai ka hada da cewa to saliha kyakkyawa. In ka zo roƙon, sai ka roƙi Allah ka ce to saliha nake so Allah, amma kyakkyawa. Ka hada da waɗannan sifofi, tunda Allah ka roƙa kuma yana da su. Shi yasa yayi wata doguwa, yayi wata gajeruwa, yayi wata siririya, yayi wata ɗirkekiya, duk dai ga sunan haka. Ba yadda Allah bai yi ba, saboda dole akwai kalan da ka fi so, to sai ka hada da shi. Wannan matakin farko kenan a wajen samun ɗa na gari. Mataki na biyu malamai suka ce shi ne a wajen saduwa dole ka bi ladubba na jima'i. Wato ba kawai buƙatar ka za ka rinka saukewa duk lokacin da buƙatar ka ta zo kawai shikenan sai ka sadu da mace. Akwai abin da Ubangiji ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunan ku lokacin saduwa. To gabatar da kai a wajen matarka, zuwa za ka yi ka rinka cewa an haife ka ranar Litinin kuma 12 ga wata, shine kana introducing din kanka, ko ya za ka yi? Ba wannan bane, ba shi bane Allah ya ke magana. Saboda haka kaddamar da kai a wajen saduwa da iyali shine wato wajen abin nan gabatar da wasanni da suke tada sha'awa, saboda ita sha'awa shi ita take sa matar ta ƙaunaci mijin, mijin kuma ya ƙaunaci matar, sannan sai ya so ta da irin wannan sha'awar, sannan sai ta so shi da wannan sha'awar. To an samu jiya abin da muka ambata, ta'aliful qulub, an samu haɗuwar zukata. Suna nace muku wanda malam yake cewa samuwar ta'aliful qulub babu inda ake samun rai ta so rai kamar yadda mace da miji suke yi. Ba a samun wannan a 'ya'ya, ba a samun irin wannan a wajen son da kake ma iyaye ma, ba a samun sa. To kenan yanzu tunda an samu ta'aliful qulub, to sai zaman to kamar an narke, an zama abu ɗaya. To suka ce wannan yana da tasiri wajen samun ɗa mai kwantaccen hankali da ba zai tayar ma da hankali ba, domin tunda aka samu hankalinta ya kwanta, hankalinka kuma ya kwanta, to shikenan za a iya samun ɗa mai kwantaccen hankali. Wannan mataki na biyu kenan. Mataki na uku shine kafin a sadu sai a gabatar da addu'ar da Annabi ya faɗa.
Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Wato, ya Allah, ka nesanta mu daga shaiɗan da kuma abin da za ka azurta mu da shi na ɗa, ka nesanta shi daga shaiɗan. Wannan kaga mataki na uku kenan ko na huɗu a samun ɗa na gari. To banda wannan shine tagashaha. Kaga kenan yanzu an samu tagashaha wajen jima'i ga addu'ar da aka yi. Mu manzo Allah ya ba da garanti duk wanda zai wannan addu'ar ba za a samu ɗan da zai zamanto Ummu Subiyan za ta iya cutar da shi ba. Ummu Subiyan ita ce shaiɗan ko aljana ko shaiɗan ɗin da yake halakar da yaro ya ɓata masa hankali. To wannan ka samu garanti daga manzan Allah. Mataki na biyar shine cewan da ka gane kuma ta yi ciki, kamar yadda Annabi Adam lokacin da ya gane ta yi ciki, da awallaha, sai ya ci gaba da roƙon Allah. Rabbahuma, su ɗin da Adam da matar duk sai suka koma ga roƙon Allah. Wannan shine abin da ake so. Yayin da mata aka gane al'adar ta ya tafi kuma ciki ya shiga, to ba ku da aiki sai roƙon Allah. Kai ka tsaya dare da rana kai ta addu'a, Allah ya sa ɗan nan nagari ne, Allah ya sa wannan abin da aka ba mu ya zamanto nagari. Addu'o'inku da kai da uwar yana da tasiri wajen mayar da yaron ya zamanto salihi, wajen ɗan ya zamanto nagartacce. To amma yanzu daga notice ɗin cewa an samu ciki ya faru, uwar da uban yawanci ba addu'a muke yi ba. Kowa yanzu matarsa ta samu ciki, damuwarsa shine ya za a yi sai ba'o, ya za a yi shi babu itace ma yanzu, shi waye waye kaza kaza, shi yanzu ya zai. To ita kuma kullum ya za a yi a sai rigunan yara. Wannan shine damuwar mutane, sun bar abin da yake muhimmi. Ka yi abin da yake muhimmi wanda Allah shine ya nema a wajenka, shine kai ta addu'ar Allah mai da yaron ko Allah mai da yarinyar ta zamanto ta gari. Wannan tsawon wata 9 da za a yi kana addu'a, uwar tana addu'a, tun yaron bai zo duniya ba ya tasirantu da addu'o'inka, ya tasirantu da addu'ar uwa, wanda kuma addu'ar iyaye a bar karɓa ce akan abin da za su haifa. To sai zamanto ba a wannan addu'ar. To idan ciki ya yi nauyi aka zo wajen haifuwa, nan ma a take daga an ji addu'ar, daga an ji alamar naƙuda, to abin da ake roƙon Allah ake, Allah ka tafiyar da shi ya zama salihi, Allah ka mayar da shi salihi. Kamar yadda Maryam ta yi, tana haifuwa sai ta ce, in dai mace ta haifu a hankalinta, ba wai ba ta da hankali ba, to daga ta ga abin da ta haifa, to abin da ya kamata ta yi masa addu'a shine abin da Maryam ta faɗa: inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Haka Allah ya shirya yadda abin yake. To wannan kenan. Idan yanzu aka samu haifuwa, an haifa, lokacin da aka haife shi, abin da uwa ya kamata ta fara faɗi shine inni u'izuha bika, wato ya Allah ina neman tsari, in ɗa namiji ne bihi, ya Allah ina nema ma wannan yaron tsari, inni u'izuha bika, inni u'izuha bihi, ina neman tsari daga wajenka ya Allah ka tsare ta, kuma ya Allah ka tsare ta, wa zurriyataha ko wa zurriyatahu, da zurriyarsa, ko kuma zurriyar da za ma ta haifa. Ka dubi ɗan fa yanzu ya zo duniya, amma ba shi ba tukunna, har ƴaƴan da zai haifa a duniya yanzu uwar tana masa addu'a. Wannan wace irin albarka ce! Har ɗan da zai zo ya haifa shi ma, zurriyar da zai yi a nan gaba. Shi yasa wannan zaka ga a wannan layin da Maryam ce wannan, kaga da yadda Fatima ta yar Maryam din ta dawo, kaga kuma abin da ta haifa Annabi Isa ne saboda addu'ar. Kaga kenan yar Ta yi albarka kuma ta haifi mafi albarka. So wannan shi ake son uwa ta ɗauka a lokacin da ta haife shi, in dai ko ta haife ta, in dai tana cikin hankalinta. To abin da ya kamata ta yi, idan ko ba ta cikin hankalinta, to uba ya wakilce ta ko kuma ungozoma da za ta karɓa. To yanzu irin ungozomomin da ake da su, wace ce ma za ta tsaya ta yi maka wannan? Kaga kenan akwai matsala ko? To a nan abin da ake so kenan a yi, inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ka tsare ta, ka tsare abin da za ta haifa, ka tsare wannan ɗa, ka tsare zurriyar da zai kafa in ya zo duniya, shi ma zai yi auren, zai haihu, zurriyar da zai haifa. Kaga kenan yanzu ɗanka kana son ya zama nagari, jikokinka kana son su zama nagari. A tsare su mina shaitanir rajim, daga shaidan abun jefewa. An gane? Daga shaidan abun jefewa. Wato wannan addu'ar in Allah ya karɓa, to ita Maryam ta yi sa'a, fa taqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓi wannan addu'a bi qabulin hasanin, da karɓa mai kyau, wa ambataha nabatan hasana, kuma Allah ya girmar da Maryama girmaswa mai kyau, girma na halin tarbiyya, hali nagartacce, haka Allah ya yi. To wannan malamai da dama suna da ganin haka. To banda wannan sai wasu sunnoni kusan guda 12, wadda kuma yanzu tun da yaron ya zo duniya, to akwai buƙatar waɗannan abubuwa ɗin su tabbata. Ma'ana kenan ana son waɗannan sunnonin su zama mai, su zama sun faru. Sunnoni guda 10 wanda yanzu tun da an haifi yaron ga matakan da ya kamata a biyo da shi. Mataki na farko, malamai suka ce ya halatta shukurullahi ta'ala alama wa habahu iyahu, ka gode ma Allah kai uba. Yana da kyau tunda an ce ta haihu ka yi sujudu shukur. Ta haihu lafiya kuma an samu ɗaya ko an samu ɗa. Wannan malamai suka ce sunna ce, ana son a wani ƙaunin ana cewa yajibu ittiba'uha, ya zama wajibi uba ya bi wannan ka'idar. Ita uwa ga can addu'ar da aka ce ta yi, kai kuma shukurullahi ta'ala alama wa abahu, ka gode ma Allah akan abin da ya baka, iyahu min zurriyatin, na daga zurriya da ya baka, sawa'un kana zakaran, wannan dan da aka baka namiji ne, aw unsa, ko mace ce. Ka fa sani fa huwa min qudratillahi tabaraka wa ta'ala, wannan yana daga cikin kaddara da iko na Ubangiji, domin ba naka ba ne. Kaga kenan a nan kuma ba ka da zaɓin wasa, ka ji baƙin ciki saboda an samu ya mace, ba ka da wannan, ko ka ji farin ciki saboda an samu ɗa namiji, kai ta yawo. Don haka za ga mutum in matarsa ta haihu, an ce matata ta haihu, mai aka samu? Sai ce soja. Da farin ciki yake faɗan wannan, da murna da kaudi, soja, saboda soja ya fi kowa kirki a duniya. To me yasa kake gwada shi da wannan? Saboda ya fi kowanne kirki a duniya, shi yasa kake gwada shi? Sai ka ji kuma an tambaye shi in mace ce, sai ce su aka samu, saboda baya son haka. Wai su suwa? Su mata, saboda baya son ya mace. Har yanzu wannan yana nan a zukatan mazaje da yawa. Har yanzu abinda Allah ya ta zargin sa shekara 1000 da wani abu akan jahilci ne, jahiliya ce wannan. Ka fifita ɗa namiji akan ya mace saboda baka son ya mace, wannan al'ada ce ta jahiliya. Fa idza bushira ahaduhum bil unsa, Allah ce an masa albishir da ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai ga fiskarsa ta zamanto baka kirin, yana nuna a fili baya son ta. Wa huwa kazim, yana ɓoye bakin cikinsa. Ya tawara min alqaumi, haka zai buya tsakanin mutane, baya son ayi zancen matarsa ta haihu. Min alqaumi min su'i ma bushira bihi, saboda mummunan labarin da ya ɗauka ma kansa an bashi. Oho dai, in ji Ubangiji ya ce, ayumsikuhu ala hunin, zaka riƙe ta a matsayin kaskanci da wulakanci, kai ta ci mata mutunci dan mun baka ya mace? Am yadussuhu, ko zaka je ka busne ta fit turabi, a cikin ƙasa? Duk hukuncin da ka ɗauka, in ji Allah, ya munana, kowanne ɗaya kai ya munana.
Shi yasa a nan ya ce sawa'un kana zakaran aw unsa fa huwa min qadrillah. Ka karɓa da hannu biyu, yana cikin kaddarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka yana cikin kaddarar Allah, kai sujudu shukuri, ka gode ma Allah. Wannan mataki na shida kenan wanda ake da buƙata cewa na samun ɗa na gari. Daga cikin sunnonin kuma da ake buƙata shine na biyu, tasmiyatul maulud, ka ambaci abun haifuwa ɗin, ka sa masa suna. Yambagi tasmiyatul maulud bi ahsanil asma, ya kamata ka ambaci sunan ɗanka da kyakkyawan suna ko sunan ƴarka da kyakkyawan suna. Ba wai ka ɗauko suna wanda ba za a iya faɗinsa ba, ko kuma a'a, wani irin suna ne mai wahala. Wannan matsalar suna, ranar da aka haife shi ana iya bashi sunan, ana iya bashi sunan kwana 3 da haifuwarsa. Kamar yadda in an masa tahaniki, wanda za mu samu a gaba, shine luguguta dubino, a ɗigar masa da ruwan dubino ya fara shiga cikinsa. Wannan an fi son kafin ma uwar ta fara bashi nono, inda zai yi. Saboda shi kuma dubino yana da matakan amfani a kwakwalwar yaro da jikinsa, matakai har guda 40. Waɗannan duka kariya suke bashi. Shi yasa manzon Allah ya zaɓi wannan. Wani abu sai manzon Allah, abin da likitocin nan wasu ba za su iya yi ba, manzon Allah yana faɗi, ba za ma su iya yi ba. Manzon Allah ne yake faɗin wannan. Saboda haka a tattauna dibino, a yi lugu-lugu, sai a ɗiga masa, domin ratar abinci ko nono da ratar da abin nan dibino yake bawa kwakwalwar ɗa ko kwakwalwar mutum, yana ba shi ratan minti 40 a tsakaninsu. Sai dibino ruwansa ya isa ya yi aiki kafin ruwan nono ma ya iso ya aiki a gurin. Da minti 40 yake ba da rata a tsakaninsu. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shirya wannan. Wannan an same shi tun ranar da aka haifi Annabi Isa. Annabi Isa lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, ai Ubangiji ce mata: "Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla", ki girgiza wannan kututturen dubinon, wato ƴaƴan dubino za su zubo, fa kuli washrabi, ki cike ma. Rudab yana daga cikin abin da za a ba wa mace idan ta haihu, don yana mata amfani a cikin jikinta da kuma daidaita jikinta da daidaita jininta. Duk yana daga cikin abin da ake mata idan ta haihu. Kare waɗin dibino irin masu ruwan masu zaƙi, haka yaron za a luguguta a sa masa. In ana so ana iya ambata masa suna nan take, in ana so kuma ana iya barin sunan sai ranar 7. Malamai sun tafi akan cewa ko an sa masa suna a ranar 3 ko a ranar da aka masa tahaniki, to a ayyana sunan kowa ya sani, a jinkirta shi sai zuwa ranar 7. Amma da uwar da uban duk sun san sunan, amma dai a fito a gaya wa mutane ya kamata ranar 7 an masa yanka, sannan sai a sa masa. Wannan kenan. Na uku shine al'adhanu fi uzunil maulud. Za a yi masa kiran sallah a kunnensa, kunnen dama. A kira sallah irin yadda ake kiran sallah, komai da komai na kiran sallah haka za a masa, da sauti mai hankali, ba sauti wanda yake mai abin nan ba. Kawo baki a ɗora daidai kunnensa a yi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ya ji waɗannan. Saboda na farko sautin da aka fi so ya fara shiga kunnensa in ya iso duniya shine Allahu akbar. Ba wai ungozoma kawai in ya faɗo ya ƙara ta ce la namiji aka samu, shikenan, daga nan hauka ta fara bazuwa kenan. Ba wannan ake ba. Abin da ya kamata ya fara ji shine lafazin Allahu akbar. Wannan lafazin shine na ɗayan ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kunnensa ya kwafa kenan, wannan shi za a masa. Hadisin da ya zo da tada iqama a kunnen hagu yana da matsala. Abin da ya fi shahara wannan shine kawai kiran sallah a kunnensa na dama. Wancan hadisin da ya zo akan cewa za a yi masa iqama akwai shi, amma yana da rauni, malamai da dama sun raunana shi. Na huɗu, yustahabbu tahnik maulud. Ana son a yi ma abun haifuwa tahaniki. Menene tahaniki? Shine tadliku Wato abin nan, tadliku tamr shine a luguiguita dibino, a luguiguita shi ya fidda ruwa, ko ka tauna shi da baki ka luguiguita shi, sai a matsa, sai ya ɗiga akan harshen yaro. An gane? Wato shikenan yaron sai ya haɗe. To a bashi nono kawai, domin wannan dibinon ya riga ya yi gaba, kafin nono ya zo ya fara aikinsa shi ya tafi. Wannan abin da ya kamata kenan a masa. Za a yi wannan a luguguta mai dakilil fam bitamr, wato a luguguta dubinon a cikin baki, musamman idan akwai mutumin da ka aminta da shi, domin sahabbai idan sun samu haifuwa annabi suke kaiwa, shi ne ya fi kowa. Kai in baka yarda da kanka ba sosai, kamar kana da dan gajima, watakila kana dan shan ƙwaya da sauran wasu abubuwa haka, baka yarda dai da kanka ba sosai haka, irin dai ga kanan haka shiriri ta shiriri ta, kila bakinka akwai hayakin wane ne, akwai sauran abin da ka sha. To kaga sai ka nemi wani tsaftatacce wanda ya fi ka ganin kana ganin yana da dan kirki, sai ka kai shi ya je maka yayi wannan tahanikin, tunda sahabbai annabi suke kawa. To wannan shine abin da ake so a yi. Na biyar, yustahabbu tahanni'a bil maulud. In an maka haifuwa ya halatta a yi congratulation naka. Ya halatta kawai daga ta haihu, in baka kusa, in waya wani zai buga maka, in zuwa zai yi je same ka ce albishir, an samu ya ko an samu ɗa. Saboda haka aka yi ma abin nan, fa basharnahu bi gulamin alim. Annabi Ibrahim ma haka Allah ya masa albishir. Saboda haka malamai a ƙarƙashin wannan ayan suka ce ja'iz, ya halatta a yi ma murna na matarka ta haihu kuma ka samu ya ko ka samu ɗa ko ka samu ‘ya'ya, a maka wannan. Banda wannan, na shida shine al'aqiqa sunnatun mu'akkada, a yanka ma yaron dabba, a yanka ma yaron dabba. Wato idan namiji ne a yanka masa raguna guda biyu in dai zai yiwu, idan mace ce a yanka mata rago ɗaya. Amma cewa wai sai mace, ya mace sai an yanka mata tinkiya, wannan al'ada ce ta mutanen Hausa arewa da ta nan, su ne suke da wannan. Saboda haka za ka ga ko layya aka zo sai mutum ya sai katon rago ya yanka ma kansa, amma mahaifiyarsa sai ya saya mata tinkiya. Ba daidai ba ne. Layya layya ce, saboda haka hatta mahaifiyar ka rago ake son ta yanka, sai dai in bai samu ba. Duk inda ka ji an yanka tinkiya, rago aka rasa a ka'idar addini da suna da layya. In kaga an yanka tinkiya, to an rasa rago ne, saboda tinkiya kuma ta fi rago arha ko yawa. To saboda haka namiji rago biyu in dai zai samu, ya mace rago ɗaya. An gane? Haka kai ma ya halatta idan baka samu layya da rago ba, za ka iya yi da tinkiya. Idan ka rasa tinkiya sai ka koma taure, idan ka rasa taure ne sai ka koma akuya. To abin kuma ya tafi kenan. Yawa. To hukuncin dabbar suna da dabbar layya hukuncin su ɗaya. Abinda ake da naman rayya shi ake da naman ragon abin nan suna. Ma'ana za a ci, za a yi sadaka, za a yi kyauta. Wannan shine abin da ake. Na bakwai, waqtul ladhi wato tustahabbu fihi al-aqiqa, ranar da aka fi son a yanka dabbar suna, yawmu sabi' min al-wilada, ranar bakwai daga haihuwa, wannan ranar ake so an yanka a masa addu'a shi yaron da fatan alheri. Na takwas, tuza'ul aqiqa, ana raba naman kamar yadda muka ambata. Sa'annan na tara, yustahabbu halqu sha, wato ana son a aske masa gashi. Wani kaulin sunna ce, sunna ce a masa aski, sunna ce a mata aski, ko ya mace ce. A daina biye wa mata wai cewa gashin kan ba a son a aske shi. Sunna ce. Manzo Allah ya ce ku kawar da kazanta wanda ya ɗebo daga ciki, a kawar da ita, a aske wannan, a bar sauran gashi sabo ya fito ya ci gaba da rayuwa. Amma na farkon nan askin sunna ce. Sannan ana auna gashin sai a ba da sadakar kuɗi. To wannan kenan, su ne abubuwa guda tara Na 10, takbilul atfal. Ana son kai ma yaron kiss. Kiss, ka san ranar mutuwa ma ana yi. Idan mutum ya mutu zai tafi lahira, ya halatta kai masa kiss. Misalin matarka ce, ko ɗanka ne, ko mahaifinka ne, ka zo ka tsotse shi haka. Wannan sunna ce. Domin ban kwana ne. To haka zuwansa duniya ma ya halatta a yi masa haka. Ka karɓi yaron ka tsotse shi haka saboda nuna ƙauna da tausayi. Wannan ya halatta. Ko inansa ma takbil kawai aka ce. Yawa. Ba matarka bace, ka san mata ina jin a baki ake mata ai ko? Bakinta ake tsotsa matar mutum. Ba kowa yana da matar ba? A to kai ka sani ai. Yawa. Wannan kenan. Amma dai wasu a goshi suke. Sai a ɗan tsotsi goshin yaron haka. An gane? Ba can abin nan ba. Sa'an nan kuma ya halatta a ɗauke shi banda kiss ɗin ba. Duk wannan yana nuna kusantaka da soyayya wacce ake. Waɗannan su ne abubuwan da ake da buƙata a ce in an haifu daga wancan matakin zuwa yanzu. A nan mun samu guda 11, a can mun samu guda shida, 17. To waɗannan abubuwa matakai ne na samun ɗa nagari. Sai wajen ya akwai kaciya. Wasu malaman sun kawo bagan kaciya cewa za a masa a ranar suna 7 ko sai ya girma. Malamai da dama sun tafi akan cewa a masa kaciya akan wato ranar da aka yi masa suna. An masa aski to a masa kaciya. Usaimin yana da wannan ra'ayi a cikin littafinsa na Tambihul Afham da ya kawo, ya ce shi ya zaɓi a yi ma aski, a yi ma yaro kaciya tun ranar sunan shi bayan an masa aski. Su ɓangaren da ba su goyi ba suka ce akwai azabtarwa, yaro ne kankani a masa wannan. Shi kuma Usaimin yana cewa to ai in ya girma ya fi azabtarwa, domin lokacin da ya girma yana da tsoro, amma lokacin da yake ɗan kankani bai san tsoro ba. Yanzu misali in yaro ya kai shekara 7, in ya ga maciji zai gudu, in ya ga kunama zai gudu, in ka daga bulala zai gudu. To amma yaron da aka haife shi kwanansa 7, wanne ne in ya gani a ciki zai gudu? Ba wanda yake jin tsoro a ciki, saboda haka babu tsoro. Wannan shine yafi masa kwanciyar hankali. Sannan kuma suka ce, ya ce ya fi samun waraka da wuri, musamman lokacin da yake shan nonon uwarsa. Domin in zo magana akan shayarwa, wato ya fi abin nan, ya fi ba da saurin waraka. To wannan yana daga ciki. To sai abin da ya shafi shayarwa. Shayarwa shine ƙududun abin nan ɗin tafiya, tunda yaro in an yanka dabbar suna baya cin nama, uwarsa ce take cin nama. Akwai buƙatar cewa a shayar da shi. Malamai sun tafi akan cewa Ƙur'ani ya zaɓi a shayar da yaro haulaini kamilaini. Mun gama ai. Ana yin sadaka, ana ci, ana kyauta. Mun faɗi wannan. Mata? Ok. To ai ya kamata a ce kuma in ma nata ne za ta yi sadaka, kuma za ta iya yin kyauta, kuma za ta ci. Kan gane? Amma dai hukuncin dabbar layya, hukuncin su ɗaya da dabbar suna. Abin da ake yi a wajen suna haka ake. An gane? Amma fuqaha'u na Malikiya sun ce a ciyar da uwar yaron naman sosai, saboda ta rasa wasu abubuwa a wajen haihuwa. Don na jin wannan maganar ita ce ta ba su ƙarfin suke cewa gaba ɗaya nasu ne. Sai dai kuma ba a sayar da komai nata. Ba a kaiwa fatar namar abin nan ragon suna a ce a ba da taburmar roba. In an yi wannan an yi ciniki, an sayar, kuma ladan ya ɓaci. Ba lada. Saboda an ɓata wannan sunan kenan, an ɓata ragon. Amma naman za a iya ci, amma lada ne Allah ya rushe kayansa, saboda an sayar da wani abu. To wajen shayarwa Qur'ani yayi magana akan cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Wato mata iyaye ko iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku.
Wannan zaɓin malamai da dama sun tafi a kansa, ya fi dacewa a yi ma yaran a haka, saboda ya fi ba da cikakkiyar basira, ya fi ba da cikakkiyar wato bunƙasa na abin nan ƙasusuwan yaro da girmansa, ya fi gina masa ƙwaƙwalwar shi idan an cika shekara guda 2. Saboda haka za ka ga ɗan da aka shayar da shi shekara 2 da kuma ɗan da aka shayar da shi wata 10, aka tsinke shi ƙarfi da yaji aka fara bashi madarar gwangwani, to basirar su ba su zamantowa ɗaya da wanda ya sha nonon wata 15. Shi yasa za ka ga 'yan boko, wato da mata ma'aikatan gwamnati, mata ma'aikatan gwamnati kenan, su yawanci su suka mori 'ya'yansu, 'ya'yansu ba su more su ba. Domin 'ya'yan da uwarsa, ɗan da uwarsa take aiki, but shi bai mori uwa ba kamar yadda ɗan da yake kullum a manne a bayan uwarsa, tana goyonsa, inda ya motsi tana jiki, yana manne a jikinta. To wannan ya fi morar uwa, kuma ya fi cin albarkacin uwa, kuma ya fi samun abin da ake buƙata a wajen uwa. Amma uwar da za ta ajiye yaro tun da safe ƙarfe 8 tana ofis, ba za ta dawo ba sai 6, wannan ai ta cuci yaro, ta cuci yaro. In Allah ya yi ta mai kaifin ƙwaƙwalwa, to yaron ba zai gaji kwakwalwar ba. Sai ma kawai abin da matsalar da zai samu shine ya shiga hannun wata, ko ba musulma ba, ko musulma ce da ƙiƙiya, ko kuma musulma ce wanda take ba ta da kan gado, ko musulma ce wanda take ba ta san komai ba. To wannan awowi 5 ko 6 da yaron nan yake samu a wajenta zai tasirantu da shi. Shi yasa a wajen kamantawa wata annabi ya wata magana, so a yaro yana kamantuwa da uwarsa kamar yadda ɗan akuya yake kamantuwa da uwar. Kaga idan ɗan akuya ya buɗe idanu an haife shi ya ga uwarsa a tsaye, to shi ma ƙoƙari yake sai ya tsaya. Wato tasirin da yake tsakani a wannan lokacin yana da tasirantuwa da yawa. Shi yasa yaron da ya zo yana da ɗanyar ƙwaƙwalwa. Akwai abubuwan da ba sa aiki a jikin ɗan adam sai bayan an haife shi, amma Allah ya halitta masa su, ba sa aiki a jikinsa sai bayan ya zo duniya ya fara girma. Basira a idanu yana daga ciki, kunne yana daga ciki, zuciya tana daga ciki. Duk waɗannan suna zuwa duniya ne sai bayan sun zo duniya suke fara girma su fara aiki. So a lokacin da uwa ta sallama ɗanta zuwa wannan, to abin da wannan matar take, musamman in ta fita ƙarfe 8 uwa kuma ba za ta dawo ba sai 6, kaga duhu ya fara, baya ma iya gane uwarsa, don ya fi gane waccan, waccan ya fi ganewa, ya fi kuma tasirantuwa da waccan. Domin taharrukin da ake a rana da rana da irin motsa-motsan da ake da maganganu da ake sun fi yawa sama da maganganun da uwa take da daddare. Don komin ya za ta sai ta kwanta bacci uwar. To lokacin da ta yi bacci kam shi ma ya bacci, ba abin da zai kwafa daga wajenta. Amma wannan zai iya kwafan komai. To shi yasa Usaimin ya soki masu ba da 'ya'yansu ga wasu waɗanda suke ba masu kyakkyawan abun nan ba, ba masu kyakkyawan hali ba. An gane? Amma idan mace basira ke gare ta, babu laifi dan ta shayar, babu laifi dan an ba da ita, ko da ba uwarsa ba ne ta shayar da shi. To a wajen shayarwa, amfanin nonon uwa shine himayatul jihazul hadmi. Abu na farko da nonon uwa yake shine yana kare yaron daga bunƙasar, wato yana samun bunƙasa na dukkan jihaz. In an ce jihaz shine wasu abubuwa da suke iya zartar da al'amarin tafiyar yaro. Waɗanne abubuwa ne suke tafiyar da, wato wanda za a ce waɗannan abubuwan in sun haɗu za a iya cewa wannan yaron kamili ne? Waɗanne abubuwa ne? Hankali? A ina hankali yake a jikin mutum? Na'am, a ina hankali yake? Don shi wannan abin da ake bayarwa yana ba shi kariya. Nonon uwa yana ba mu wannan abin kariya. An gane? To mu ɗauki zuciya, ita ce qulubun ya'qiluna biha. Don Qur'ani cewa zuciya ita ce hankali.
Ko da ma za ka kawo wani abu, qulubun ya'qiluna biha, wannan dai ita ce nassin Qur'ani. Malamai da dama sun tafi akan wannan cewa kawai zuciya ita ce hankali, ko da hankali baya iya ganuwa, amma dai yana iya ganuwa a aikace. To wannan abun yana ba ma wannan abun tasiri, shayaswa din yana daga cikin abin da ya sa. To banda wannan fa, kunne, idanu, an gane, gangar jikin, to duk wannan nonon yana ba su waɗannan kariya din, an gane. Sannan nonon uwa ya fi abin nan tasiri na bashariya, wato duk abin da za ka ba ma jinjiri ya ba shi ƙulƙul, ya ba shi lafiya, ya ba shi kyakkyawar fatar jiki, babu kamar nonon uwa. Madara ba za ta iya wannan ba. Duk wani abin da kake ci kai babba a matsayinka na babba ana yin sa, ba zai iya ba ma yaro wannan abin ba, kaga yaro sumul da shi, to sai nonon uwa shi ne yake iya ba da wannan. Sannan tagziyatu tifl, kosar da shi, ya ba shi koshin da ake da buƙata, kamar madara ba za ta iya ba da wannan kosarwan ba. Wannan cikin shayarwa ne duk ake da buƙata. Sannan wiqayatun min al-amrad, suka ce kuma kariya da abin da yake rigakafi daga cututtukan waje waɗanda sai ka shike su ko a iska ko a wani abu, to nonon uwa ya fi komai ba da wannan kariyar. Shi yasa za ka ga yaron da bai samu shayan nono yadda ya kamata ba daga uwa, shi ya fi barazana da kamuwa da cututtukan da suke zuwa daga waje sama da wanda yake samun nonon uwa. Sannan taklilu isabatul marad, ko da akwai cututtuka a eriyan da yaron yake rayuwa, amma yana samun nonon uwa yana sha yadda ya kamata, to wannan ruwan nonon yana karantar da barazanar kamuwa da shi, ma'ana zai samu kariya da yawa kafin wani abu ya shigo masa. Sa'annan banda wannan kuma suka ce akwai tatawwurud dimag, wato shi ne akwai khayala na ƙwayoyin jini, na abin nan ƙwayoyin jini, an gane, sun fi bunƙasa da wuri wajen girman su a jikin nonon uwa. Sa'annan tahdi'atu tifli inda naum, wato saurin nitsar da yaro ya bacci, babu kamar nonon uwa. Sama da in madara ka bashi zai tsaya ya ta rigingimu, amma ya to kuma shi yaro an fi son ya samu bacci ai da yawa. Saboda haka nonon uwa ya fi bashi sakuwar jiki, wato ya samu baccin da ya kamata. Kaga kenan dukkan tanade tanade Ubangiji ya gama a cikin wannan. Sannan sai taqalilun min at-tirabid nafsiyya, zai rage irin hargowar yaro, irin yaro ya ta kakaci, ya ta ihu, ya ta rigingimu, nonon uwa yana rage masa wannan abin din, an gane. Sannan rashin bashi kuma yana kawo fuqdanul wazan, shine rasa nauyi. In yaro baya samun nonon uwa, to sai ya zamanto bai da nauyi, bai da kuzari, bai da ƙarfin da ya kamata abin nan. To sai kaifiyar yadda mace za ta ba da nono, malamai suna da magana akan wannan. Wani lokaci uwa takan ba da nono ne da yadda ta ga dama, kuma ba laifinta ba ne, saboda bata ma sani ba ne. Da ta sani ba za ta yi wannan aikin ba. Farko idan an yi ma yaro tahaniki, farko ranar farko kafin ya fara shan nono, ai mun ambata, wato in an masa tahaniki, to idan za a bashi nono, an fi so ya fara shan nononta na ɓangaren dama. Nononta na ɓangaren dama shi ya kamata ta fara bashi, wannan nonon ya kamata a fara bashi. Sannan Ibn al-Qayyim yana cewa ta ce kafin ya sha ta masa basmala, ba shi ne zai basmala ba, saboda shi ba ruwansa da basmala a wannan matakin. Ta ce bismillah, shi kenan ta ɗauki mataki. Sannan ya ce abin da ya kamata ya shiga bakin yaron shine tsinin kan nonon kawai, ba fatar nonon ba, don ka san wani za ka ga an luma masa ne kawai, nonon ya zo ya kumbura ya toshe masa baki. To ita kanta ana son lokacin da za ta bashi nonon na hannun dama, ta sa hannunta na hagu ya tare nonon, ma'ana kada ta bar shi zarere haka kawai, shi kenan yaron shi ya san yadda zai da shi. A'a, Ta riƙe nonon, kada ta bar shi, don shi ne zai iya sawa ya ja nonon ya rufe masa baki ko na. Sannan ya ce kuma banda wannan, inda daddare ne to ta tashi ta zauna, ta daina ba mu yaron ta nono a kwance, komai zai iya faruwa. A tashi a tsaya, a tashi a zaunar da shi, a ta tashi ta zauna, ta ba duk baccin da take ji kuwa. Wannan ladubba ne na yadda yaro zai ci abinci, kamar yadda kai kake da ladubban yadda zaka ci abinci idan ka tashi. To waɗannan matakan suna sa yaro ya tashi da ƙwari. Wa lokacin ya karatu? Suna subhanallah. Ai ba mu shiga abun nan din ba. So ta ana sa yaron ya zamanto, ana sa yaron ya zamanto mai ƙwari, ya zamanto mai basira, ya zamanto lafiyayye. Sannan a ɗauki tsawon lokaci, alal aƙalli a ce an samu wata 15 ana shayar da yaro, alal aƙalli. In ana son a cika gaba ɗaya, to sai ya zamanto wato shekara 2 cikakku. Wato malamai sun yi bincike, sun yi rubuce-rubuce. Kaga wannan littafin, sunan littafin Min Ayatil Ijazil Ilmi Al-Insanu min al-Miladi ila al-Ba's fil Qur'an al-Karim. Daga ranar da aka ɗiga maniyinsa ake magana, har zuwa ranar da za a haife shi, har zuwa tashin alkiyama. Ka gan shi, wannan littafin shafuffukansa sun kai shafi kusan 400 da wani abu. Wallahi duk akan yaro ne, duk akan ɗan adam, yadda kawai yaya za a yi a reni ɗan adam, ya za a yi abu na ɗinsa. So kaga wannan shi ma yanzu, wannan kuma a ɗibbul Qur'ani, likitanci ne na yadda za a yi da yaro, amma na Alƙur'ani. Alƙur'ani ne ya tsara hatta abincin da yaron zai ci. Za ka ga akwai su kifi, akwai wane ne in ya fara tashi, akwai su madara, akwai 'ya'yan itace, akwai nusqikum minan laban, akwai waye da sauransu duka. Wannan shi ma mausu'a ne, shi kuma Mawsu'atul Ijazil Ilmi fil Qur'ani wa Sunna, Ayatul Lahi fil Insan, ayoyin Allah da suka tabbatar a jikin ɗan adam. Su kuma shi wannan littafin gaba ɗaya alaƙarsa shine duk abin da Allah ya shar'anta, malamin ya yi ƙoƙarin ya kawo shi, in ɗan adam ya aikata shi zai samu lafiya. Da sallah, da azumi, da zakka, da haji, kowanne sai da ya fitar da shi, da yadda ɗan adam zai amfana da shari'ar da Allah ya ɗora masa banda lada a cikin rayuwarsa. Yasa zan yi mamakin wani ya ce maka in kai sallah zaka samu cuta. Zan yi mamaki saboda bai san wannan ba, bai san wannan littafin ba. Idan ka ga yadda ya tantance alwala, da yadda ɗan adam in yi alwala, da irin abubuwan da yake fesarwa lokacin da yake sheƙa ruwa, da yadda yake abubuwa a wajen tsarki, duk ibadar da ka sani ya tattara ta. Ayatul lahi ne, Mawsu'atul Ijazul Ilmi fil Qur'ani wa Sunna, Ayatul Lahi fil Insan, ayoyin Allah. Wala duk ibadar da Allah ya shar'anta mana akwai alaƙar ta da lafiyar mu. Duk ibadar da ka sani tana da alaƙa da lafiyar mu. Saboda ka ya ishe mu kiwon lafiya wannan musulunci, ya ishe mu wallahi, shi kadai ya ishe mu. Ko ba likita wallahi zaka rayu da waɗannan ayoyin, yadda ake magani, da irin addu'o'in da annabi, da irin abubuwan da annabi ya ce, da irin abincin da Alkur'ani ya ambata wanda zaka ci su, dukkan su magani ne. To amma sakaci da abubuwa irin namu, ka san ga yadda muke. Wannan al'umma ba ta son karatu, al'umma ce raguwa wallahi. Malam, sai ya ga mutum kawai shikenan dai, mu bar magana kawai. Allah ya sauke mana. So lokacin mu ya karatu, saboda haka za mu aje a nan. Wannan shine al-insan yadda Allah ya yi shi. Saboda haka ala ya lau man khalaq, wanda ya halitta ya san abin da ya halitta, kuma shine maganin ta, shi ya san abin da yake ci na maganin ta. Allah mai wannan muwafaka. Za mu yi addu'a Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaranye mana wannan annoba din, ya tsare mu daga dukkan fitina, ya ba mu zaman lafiya, ya dawo mana da arzikinmu, tattalin arziki da ya tabu Allah ka dawo da shi. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan annoba ka rasar da ita a wannan jiha, ka rasar da ita a dukkan jihohi, ka rasar da ita a ƙasar nan, ka rasar da ita ya Allah a duniya. Ubangiji, waɗanda suka rasa ka ba su, nan da ba su da lafiya ka ba su lafiya, suna gida ne ko suna asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi ibadar mu, ka ba mu aljanna, ka gafarta mana kurakuran mu ya Allah. Wanda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka tsare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka yafe mana abin da muka yi na kuskure. Allah ka hada mu da manzanka sallallahu alaihi wa sallama.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.